أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم يا مسلمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu a wannan wuri da wannan lokaci mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna 1 ga watan Rajab, hijira 1442, yana daidai da 13 ga watan 2, miladiya 2021. Allah sa mu dace. Jama'a, muna nan Suratul Baqara, kuma muna nan a wajen mu'amala mafi girma, ita ce mu'amala ta dukiya. Tafiya ta yi tafiya har mun kwana aya ta 266, yau kuma za mu fara ta aya ta 267. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Kamar yadda muka saba, ƙira'a za ta fara biyowa farko, sannan fassara gwargwadon fahimta ta biyo baya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يئدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء، والله يئدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوا الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء، وما تنفقوا من خير فلأنفسكم، وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أهسروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل الأغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. To, jama'a, ga ayoyin da muka karanta, kuma kamar yadda muka faɗa, wato wannan gaba ta mu'amalar dukiya ce sosai tsakanin musulmi. Ayoyin da muka karanta an faɗa mana falalar ciyarwa, kuma an faɗa mana kuskuren ɓata dukiya ba a kan hanyar neman yardar Allah ba, cewa kar ka ciyar da dukiyarka don ka yi gori, kada ka ciyar da dukiyarka don ka yi riya, kada kuma ka ciyar da dukiyarka don ka wahalar da wanda za ka ciyar. To yanzu mummune duk sun ji wannan shawara kuma sun yarda. To yanzu ya za a yi? Gashi, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, anfiqu, ku ciyat, ku ciyat, ma'ana ku yi zakka, ku yi nafila. In za ku bayar, min tayyibati ma kasabtu, daga mafi kyau na sana'arku. Kasabu shine na neman kuɗi, shine na mal, dukiyar, zakar dukiya a nan ake nufi, shine ma kasabtu. Ta hanyar kasuwanci, kana yin kasuwanci yau da gobe, dukiyarka ta kai nisabin zakka, to sai ka ware 1 bisa 40 na dukiyarka, ba da ɗaya na kasuwancinka. Ga ɗan kasuwa wanda yake mai gudanar da kasuwanci ne, kuɗi ba sa zama, tsabar kuɗi baya zama hannunsa, kuma kaya ba sa zama hannunsa. To in ya tashi sai ya yi lissafin kayan da ke ƙasa, sai ya yi lissafin kuɗin da ke ƙasa, sai ya haɗa. In ya kai nisabi sai ya ba da 1 bisa 40. Na biyu kuma, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, daga abin da muka fitar muku da shi daga ƙasa na amfanin gona, wato hatsi da 'ya'yan itace. To, wala tayammamul khabitha, kada ku yi niyyar mara kyau, minhu tunfiquna, shi za ku ciyar. Walastum bi akhzi, kuma kun an ba ku ba za ku karɓa ba. Illa an tughmidu fihi, sai in kun rutsa ido kuma da ƙyar za ku ci. To bari ku ji wannan gaba daban-daban. Kamar yadda muka faɗi, gaba ta farko, ma kasabtun shine abin da kuke yi na neman dukiya. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi shine na amfanin gona. Dama ayoyi daga cikin wannan aya da yana daga cikin ayoyin da aka kafa hujja da suna na zakar amfanin gona. Aya ta biyu tana cikin suratul an'am. Huwa alladhi ansha'a jannatin ma'arushatin wa ghayra ma'arushatin wan nakhl war ruman wa ghayra ma'arushatin wan nakhl was thamarat ko kuma wazar mukhtalifa alwanu. Wato Allah subhanahu wataala ansha'a jannat shine ya kago kayan lambuna ma'arusha, wanda yake daga kwance za su yi, irin su wake, ko kuma ma'arusha irin wanda za su ɗaga sama shine arsh, irin su gero, irin su dawa, gair ma'arusha. Sannan akwai nakhal da bino, akwai zar, gero, dawa, a masara, shinkafa, shine aka ce muktalifa alwanu, wanda yake nau'i nau'in saba daban-daban. Akwai zatun, akwai ruman, mutashabih wa gair mutashabih. Sai Allah subhanahu ya ce kulu min samarihi wa atu haqqahu yawma hasadi, ku ba da haƙƙin sa ranar da kuka girbe. To a wannan aya wasu malamai kamar su Abu Hanifa suna cewa duk wani abin da ƙasa ta fitar ko menene yana da zakka. A fasara Abu Hanifa, idan ka ɗauki abin nan irin su tumatir, irin su doya, irin su mangwaro, duka suna da zakka a wurinsa, saboda an ce mimma akhrajna lakum, abin da muka fitar, wannan ma ɗin komi ya shiga cikinta. Amma Malik ya ce a'a, ƙa'ida guda biyu ne.
Na ɗaya dai, mimma akhrajna lakum min al-ard shine zan maqtut, wato ana iya aje shi ya daɗe bai lalace ba, shine maqtut. Sannan na biyu ya kasance kayan abinci ne wanda yake ana ci dan a rayu. Kenan duk abin da ba za ka aje shi ba ya daɗe ba baya ciki, kamar tumatir baya ciki, kamar irin su doya ba sa ciki, kamar irin su rogo su dankali ba sa ciki. Duk wa'annan Malikiya sun fitar da su. To amma duk da haka daga baya an zo an lura da wasu abubuwa cewa in dai har za a iya sarrafa su dai har yanzu a ɗora su su zama buhuhuna, su zama ana iya aje su, kamar me? Kamar abin nan tumatir za a iya busar da su, ya koma ga waɗa. Irin su tumatir, irin su tattasai za su bushe sun koma ga waɗa. Irin albasa za a iya busar da ita da ganyenta ta koma gabu. To wayannan tunda har za a yi musu buhu-buhu kuma a fita da su a aje, to su ma ana fitar musu da zakka. To amma sun kai adadin nawa? Sun kai hams a wisk, wato nau'i sa'i guda 60 ko kuma buhu 5 wanda za ka iya auna shi ya baka mudanabe 4 so 60 shine sa'i 60, 300 kenan. In ya zama zai zama haka za ka aje, to za ka ba da 1 bisa 10. To kuma kala biyu, tunda an ce haka mimma akhrajna lakum al-ard, sannan aka ce to akwai wanda ruwa ya shayar na sama. Idan wanda ruwa ya samu ruwa ne ya shayar, sai a ba da 1 bisa 10. Idan wanda ban ruwa kai ko kuma a danshin kaka ne ya shayar da shi, shi ma sai kuma a ba da 1 bisa 20. Wayannan su ne tsarin zakar hatsi da wayannan ayoyi ake fassara su. Sannan mafi yawan su wayannan zakka maganganun malaman fiqihu ya fi yawa bisa ga hadisan da suka zo a kansu. Illa su dai hadisa su gaya maka, hadisan su gaya maka kaza na da zakka, kaza na zakka, domin su abincin ta ɗauwar ana samu shi yana ci gaba. Abinda wasu ke da shi nan garin, wasu ba su da shi can garin. To sai a kula me ya zama abinci. Kamar a da ba da za a sarrafa tumatir, sai dai nan take zai lalace. Ba a sarrafa doya, nan take za ta lalace. Ba a sarrafa dankali, nan take zai lalace. Amma yanzu an gano za a iya sarrafa shi a yi buhuhunansa. To sai dai inda matsala take, an ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ranar da ka bi girbi. So ake yi ita zakar hatsi, inda za ka shuka amfanin gona a yanzu wata ɗaya ka girbe shi, to za ka ba da zakka. In akwai mai yi sati 3, in dai ya isa girbi, to za ka ba da shi, in dai ya kai nisabin hamsa a wisk. Wannan shine gaba ɗaya ke. To sai Allah subhanahu wataala ya ce wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun, kada ku ba da mara kyau a wajen kayan abincin. Kar ka zare wanda yake mai kyan dussa-dussa, kakaye-kakaye, duka tattara ka ce shine zakka. Wannan a tafsirin wannan aya malamai sun kawo abin nan ansar, ma'aikatan dabino. Shi balarabe ko da aka je Madina a harkar dabino suke yi. To in ka je gonar dabino ka gama aikinka na dabino, ka ebo wanda ya lalace, sai a zo a rataye a masallaci mara kyau, wanda yake so ya iba. Asali kuma shi balarabe baya so ka bashi abu, shi baya so a ko talauci ka bashi, sai ga kaskanta ne, don an ce yadul uliya khairun min yadus sufla. Shi baya wannan. To tunda ya ji baya son wannan, sai dai ka aje. Sai Allah ya ce to a daina aje mara kyau wanda yake kuma walastum bi akhidhihi, ku ba za ku ci ba sai kun rintsa ido. To kar ku ba da mara kyau. Duk wani abu da ka san ya lalace, ko sadaka ta ɗaɗɗawa'i ko sadaka ta wajibi, kar ka ce shine za ka ba wani. Ba a hana ka sa riga ba ka je ka ba wani, tana nan da kyanta. Mun karanta a can baya, duk abin da ku gani ƙarin bayani ne, an riga an fi shi can. Yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwa, suna tambayar ka me za su ciyar, saura abin da buƙatar ka targe ka bayar. Amma kar ka bari sai rigar ta mutu ta tsatsage sannan ka ce za ka fito ka ba wani.
A tana da kyan ta ka fito ka ba wani. Haka takalma, haka duk wani abun amfani kana iya in ka gama amfani da shi ka ba wani saboda Allah ya amfana. Amma kar ka bari wanda kai ma ba za ka iya amfani da shi, ka san zai baka wahala, ka ba wani. Shine mana illa an tugmidu fi. To ƙarshen aya Allah ce wa'alam, ku sani ku musulmi, ko da Allah yake cewa ku ciyar, ko da Allah yake cewa ku bayar, ba fushi za ku ba ba. Shi annallaha ganiyun, Allah fa mawadaci ne. Shi mawadaci ne. Abin da yasa yake cewa mu ciyar don mu so juna, don mu ƙaunaci juna ne. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya raba mutane kashi biyu ne, ya azurta wanda ya so, ya kuma bar wanda ya so. Yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allahu yabsutu rizqa man yasha'u wa yaqdir. Wa farihu bil hayatid dunya wa mal hayatid dunya fil akhirati illa mata'. Haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Ra'd. Yace Allahu yabsutu rizqa, Allah yana shirfiɗa arziki liman yasha, ga wanda ya so ya shimfiɗa masa, wa yaqdir, kuma yana ƙuntata ma wani. Amma matsalar inda take, shi wanda aka azurta baya kallon cewa wata ni'ima ce Allah ya bashi wadda mabuɗin aljanna ya shige ta kai tsaye, baya kallon haka. A'a, wa farihu bil hayatid duniya, sai su koma suna alfahari dan an ba su dukiya ko an ba su mulki. To sai Allah ya mana gargaɗe cewa mal hayatid duniya fil akhirah, kar in kuka kwatanta rayuwar duniyan nan ba komi bace an kwatanta da rayuwar lahira, domin lahira duk wanda ya je ba zai taɓa dawowa ba, ya tafi kenan. Kuma in ni'ima ni'ima, in azaba ce sai ka yi shekara 50,000 a cikin wuta na lahira kafin a hitar da kai ka shiga aljanna ma. Ƙwarai kuwa. Sai ka shekara 50,000. Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdar 50,000 sana, 50,000 sana, shekara 50,000, kuma irin shekara 50,000 ɗin Allah na lahira. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini ɗaya ko da fa mutum za a ceto shi cikin wuta sai yayi wannan. Dan yawmin aka ce, yawman yini ɗaya ne kafin a ƙare. To ashe tun da haka ne, ƙara in ka samu dukiya ka nemi ta baka falala a lahira, ka nemi lahira da ita. Wannan akwai hadisi tun muna yara dai kowa san shi. Zahaba ahlud dusuri bil ujur, mawadata sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, su yi mu yi sallah yadda suke yi, wa yasumuna kama nasum, mu yi azumin farilla da tadawwa'i duka tare. Amma wa yusaddiquna bi fuduli amwalihim, amma suna ɗaukar dukiyarsu suna sadaka da ita. Da tafiya ta yi tafiya, abin nan talaka suka dawo, sai manzo Allah ya ce fadala fa inna hadha fadlullah yutihi man yasha. Wannan falala Allah ne ba yana ba wanda ya so. Bayan ya gama ƙirga musu, aw laysa Allahu qad ja'ala lakum ma tusaddiquna bihi, ku ma talaka ba Allah ya muku abin da za ku yi sadaka da shi ba. Kullu tasbiha sadaka, tahlilin sadaka, amru bil ma'ruf sadaka, imatul aza an tariqi sadaka. Duk ya gama kirge suna yi, suka sai mawadatan aka ce kuma suna yi, suka sake kawo ƙara. Ashe an baka mabudin aljanna, ashe an baka mabudin aljanna. Idan kullum ana karanta, kullum za ka riƙa ji kamar ran Juma'a gidajen rediyo ana karanta suratul Kahfi. Inda mun fahimce ta ko mawadatan namu sun fahimce, mun fahimce ta da kyau, an fahimce ta, duk ba a talaucin sai na kaka na kai. Saboda an ba da tarihin mawadacin da ya amfani da wadatarsa ba kan hanya ba, ya mutu lalatacce. Wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnaha bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara.
Allah shi da kansa ya ce ba ya Rasulullahi, ba mutane labarin mutum biyu. Ɗayan mun masa bamban lambuna gefen gari da gefen gari, dama da hagu, ya kewaye komi, duk wani nau'in 'ya'yan itace akwai shi, duk wani nau'in abubuwan kayan abinci su shinkafa akwai shi, duk wani nau'in hanyar magudanar ruwa don a yi ban ruwan akwai shi, kuma bai taɓa shuka ta abin nan ba aka samu kwamfa cikinta ba, kuma gashi da tsabar gwalagwalai. Shine wa kana lahu samarun a wata ruwaya, cewa yana da tsabar kuɗi na gwalagwalai, amma wannan wadatar ta sa yayi girman kai, ƙarshe ya mutu kafiri. Yana cewa ya laita ni lam ushriku bi rabbi ahada, ƙarshen ƙissar. To amma ba a barka ƙissar ba, sai aka sake baka labarin wani, shine Zulqarnain. Yas'alunaka anin Zulqarnain qul sa'atlu alaihim minkum zikra. Sai Allah ce inna makanna lahu fil ard wa atainahu min kulli shay'in sababa. Ma'ana me ake nufi makanna lahu fil ard? Duk wani abu da ɗan adam zai ji daɗi a duniya na rayuwa an bashi. Ma'ana makanna lahu fil ard, mun bashi wadata. Makanna lahu fil ard, mun bashi ilmi. Makanna lahu fil ard, mun bashi mulki. Shine aka ce wa kazalika makanna li Yusufa. Haka muka ba Yusufa matsayi. Sannan haka Allah ya ce mummunai za a makanar da ku kamar yadda aka ba wasu dama. To ashe in aka baka dukiya, an baka jin daɗin, an baka duniya, an baka komai, ko an baka mulki a matsayinka na musulmi, ko an baka ilmi wanda za ka amfani jama'a, ba sai ilimin karatu ko hadisi ko ƙur'ani ba, a'a, kowane ilimi, kowane iri, kowane iri. Domin kalmar iƙira'a ba abin amince ba ta keɓance ilimi ba duka. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Bismi rabbika, abinda ake nufi yi karatun dan neman yardar Allah kowane iri, shine ma'ana. To idan kaga an baka irin wa'annan abubuwa, to guzuri ne, kar ka tsaya kana alfahari da duniya, za ta ƙare. Ita duniya duk wanda kaga ta sa mishi alfahari sai ta sa shi bakin ciki. Gumumun wa ahzanu, cikin ta ɓacin rai ne da bakin ciki ga kowa. Menene darajar ta? Neman yardar Allah shine. Shi yasa Allah ce wa alamu anna Allah ganiyun, wadatacce ne, hamidun, ya gode makansa. Ba yana cewa ku kawo bane don shi ya ci. Ku taimaka ma junanku, ku taimaka ma junanku ta hanyar menene? Ba ya iya biyan kuɗin makaranta, biya masa yayi. Ba ya da niyyar biyan kuɗin jarabawa, biya masa yayi. Ba ya da kuɗin da zai samu aiki, ba shi ya samu aikin. Ba ya da kuɗin da zai samu lafiya asibiti, ba shi ya samu lafiya asibiti. A gina, mu gina al'umma. To wannan shine cin nasarar ɗan adam, kuma shine in kuka lura ayoyin bakara na ciyar wannan duk sun fi yawa an ka kirge su. Ash-shaytan ya idukumul faqara, shaytan kullun yana muku kyace na talauci. Ya idukumul faqara, yana muku kyace na talauci. Kamar yaya? Bayar ka rasa, ka bayar ka cinye, wannan yazo ya ce kaza, wannan kayi ma wani, wannan kayi ma wani, kai kullun in ka riga kai wasa za su rena ka. Yukhawifukum bi an tasaddaqtum, in yana cewa in kuka yi sadaka za ku rasa, fatumassiku, sai ku riƙe kayan ku. Amma fa kuma gefe ɗaya, wa ya'murukum bil fahsha, sai ya umurce ku da ɓanna, fujur, kangara, ka kashe wajen almubazzaranci. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ati za qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil wa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytan li rabbih kafura. Allah ya ce wa ati za qurba, ku ba makusancinku na kusanku haqqahu, haƙƙinsa. Ku ji fa Allah ya ce haƙƙinsa, haƙƙinsa na zakka ta farilla da nafila. Ma'ana zulqurba, wanka uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƙani uba ɗaya ko uwa ɗaya, Zulqurba wan uba ko wan uwa, duk wani dai danginka. Sanwa wal masakin, sannan da miskini. Waye miskini? Mun sha faɗi. Miskini wanda ke ƙoƙarin ya dogara da kansa. Duk mutumin da yake wahala yana son ya dogara da kansa, to taimaka shi ya miƙe. Ba wanda za ka bashi yau gobe ya dawo, jibi ka bashi yau gata ya dawo, gata kuma in ya sake dawowa sannan in ka hana mashi ya je ya zage ka ba. Ba shi ba. Wa wanda yake yulmizu ka fi sadaqati wa in tuda minha radu wa illam yuda minha idza hum yaskhaduna. Su irin wa'annan in ka ba su kai ne na ƙwarai, ran da ka hana musu kai ne za a zaga. To ba irin su ba. A'a, miskini wanda yake ƙoƙarin ya dogara da kansa, a taimake shi ya dogara da kansa. In mutumin kirki ne mummuni, ba zai taɓa manta ka ba cikin addu'arsa, ba zai taɓa manta ka kai ko bai yi ba, duk ibadar da ya yi, da iyalan da ya yi, da 'ya'yan da ya yi, da jikokin da ya yi, da zamansu na duniya har su ƙare, kana da lada. Shine wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu dhul fadlil azim. Raya mutum ɗaya kamar ka raya al'umma ne. Mutum ɗaya a ce saboda sanadinka ya samu aikin yi, ya samu sana'ar yi, ya yi aure, ya ci gaba da ciyar da iyali, ya yi gida, to ladaka ba ta yankewa, ba ta yankewa. Shine wallahu ya idukum magafira, Allah ya muku alƙawalin gafara. Ku diba alƙawali Allah da kansa ya yi ma mai ciyarwa musulmi alƙawalin gafara. Ma'ana mai ciyarwa kafin ya ce astaghfirullah ko Allahumma gafirli, an gafarta masa, saboda yana cikin alƙawalin Allah da umarninsa. Tunda ya ce ciyar, kana bayarwa don Allah, an gafarta maka. Allahu ya idukumul magafirata, Allah yana muku alƙawalin gafarar zunubanku, wa fadalan, kuma da albarka arzikin, da albarkar dukiya ta ƙaru, ta ci gaba da ƙaruwa ko yaushe. Wallahu wasi'un, Allah mayalwaci ne, yana da yalwa ga falalarsa, alimun, masani ne bil munfiq, ya san masu ciyarwa suna bayarwa. Ku diba Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'ul khutuwatish shaitan, kada ku bi ƙananan hanyoyi na shaitan. Innama ya'murukum bisu'i wal fahsha, shaitan da ya koyaushe yana umarta ku ku yi banna, ku yi alfasha, baya so, baya son ku ci gaba abin nan, ku ci gaba da samun albarka. Alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Na sha muku gargaɗi ya ku yan adama, kar ku je ku bi shaitan, maƙiyi ne a gare ku, ƙiri-ƙiri, baya ko ɓoye ƙiyayya. Ani ibuduni, ku bi umarni na. Haka Allah ya ce, haza siratun mustaqim, bin umarni na shine hanya madaidaiciya. Shine Allah ce wallahu idukum magfira wa fadla wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne mai bayarwa. Akwai hadisi na Bukhari da Muslim 1374, akwai Muslim 1010. Daga Aba Hurairah ce ma min yawmin yusbahu fihi al-ibad illa wa malakani yanzulan. Babu wani yini da bayi ke wayuwar gari a cikin face akwai mala'iku guda biyu. Ɗaya ya ce Allahumma a'di munfiqan khalfan, duk mai ciyarwa Allah ka ninka masa dukiyarsa, ka sa ma dukiyarsa albarka. Ɗayan yana cewa Allahumma a'di mumsikan talfan, ya Allah duk wani mai rowa akan addini jawo masa hasara. In bai kashe wajen neman yardar Allah ba sai a jawo masa hasara ta kashe masa kuɗi masu yawa. Kullum sai an jawo masa hasara, in kuma in sai an bari ya tara ya tara ya tara sai a jawo masa hasara da yawa. Ciwon kai kawai sai ya wahalshe shi, wanda idan wani zai sha maganin paracetamol ya ishe shi, amma shi sai a wahal da shi. To a ce kullum Allah ya naɗa irin wannan, ya naɗa irin wannan, kai ya za ka tsaya kana wasa? Allah ya mai arziki, ya baka mabuɗin aljanna, kuma kana musulmi. Me za ka tsinta a duniyar? Me za ka duba fa, komi daɗin abinci, komi daɗin abinci aka kawo ma kana jin yunwa, da ya wuce cikinka sai ka ji ya fara rashin daɗi.
Haka fa duniya take, haka duniya fa take. Ka duba duk yadda ka ji daɗin bacci, duk yadda ka ji daɗin bacci ka sa AC da safe sai ka tashi ka ruga da gudu don kai zuwa. Ko ba haka ba ne? Ha to ba haka duniya take ba. Me yasa kake wahala da kai? Ka nemi yardar Allah a rayuwa ya fi maka. Kuma wannan yin zufar da wahala kana nishi shine zaman ka lafiya, ba wancan daɗin ba. Ka duba ka wahalar wai ita ce lafiyarka, kuma kowa ya yarda da haka. Ai na za a gane duniyar ba wai an barka ba taka ba ce. Yadda kaga an kawo ta an tsara ta, Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa a cikinta, wallahi ka bi kawai, kuma ka ji daɗinta fiye da yadda kowa, kuma ka bata lafiya ƙalau. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, wallazina amanu wa tadma'inna qulubuhum, ala wallazina amanu wa tadma'inna qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tadma'innul qulub, wallazina amanu wa amilus salihat tuba lahum wa husnul ma'ab, tuba lahum wa husnul ma'ab. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, wallazina amanu, kaga su masu imani, wa tadma'inna qulubuhum, zuciyarsu na tsatake idan sun san bi zikirillah, muddin sun san bin umarnin Allah suke, ina sun san suna bin umarnin Allah, na tsakake, ba ka da matsala. Ala bi zikirillah, tuna Allah, abin da Allah ya ce a yi kaza shi zai sa zuciya tana natse, a natse, ka ji ka kana natse. Haka Allah subhanahu wata'ala ce, man amila salihan min zakarin aw unsa fa huwa mu'min wa lanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna. Man amila salihan, duk wanda ya zauna duniya ya ɗora ma kansa aikin ƙwarai, mace ne ko namiji, min zakarin unsa lanuhayna, za mu raya shi hayatan tayyiba, rayuwa mai albarka, kuma mu saka mashi a lahira fiye da aikin da ya yi. Duka Allah ya faɗi wannan a cikin suratul an'am ya faɗa, a cikin suratul Nahl ya faɗa, ya ce ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi. Duk abin da kuka sani wurin ku fa sai ya ƙare yau da gobe. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yakhlifu fa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka bayar zai riƙe muku kayansa, shine mafi alkhairi mai azurtawa. In ko ka ce ba za ka ciyar ba, dole shi zai gaje ka, zai gaje. In kuma ka bari Allah ya gaji dukiyarka, azaba zai ma da ita. In dai ka bari Allah shi zai gaji dukiyarka a lahira, ba kai za ka gaji abukka ba, akwai matsala. Innal ladhina yagnuzuna zahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashirhum azabun alim. Yawma yuhma alaiha fi an-nar jahannama fatukwa biha juhabuhum wa junubuhum hadha ma ganastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taganizuna. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ce. Masu ɓoye kuɗi zinare da azurfa a matsayinsu na musulmi ba sa tunanin su yi aikin Allah da zai ɗaukaka addini, kai musu bushara da azaba mai raɗaɗi. Dukiyarsu ce fa ta halas, ta halafa ce, amma sun ɓoye sun ƙi aikin alheri da ita, amma ta koma wuta, ta koma kumurci, ta kafa ce ta halal, to balantana ta haram ita kuma. Ta halal ne fa Allah ke gargaɗinka da ita a ƙur'ani, ka batta baka nemi yardar Allah da ita ba ta zama matsala ta halas, to balantana ta haram wanda yanzu mun rena ta ma ita muke nema. Allah shi kare mu. Allah subhanahu wata'ala ya ce yu'til hikimat, Allahu akbar. Allah yana ba da hikima. Me hikima? Malamai suka ce ilimi, wasu suka ce ƙur'ani, wasu suka ce fiqihu, wasu suka ce a'a ilmul asrar ahkamihi, sanin asirin hukuncin Allah. To a taƙaice dai in ka je manyan tafsirai sun yi ta faɗin meye hikima, amma in ka lura hikima ita ce fahimtar ƙur'ani ka yi aiki da shi, duk shine hikimar. Hikimar ka fahimci ilimin da Allah subhanahu wata'ala ce ka aikata yadda ya faɗa, yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine hikima, shine hikima, shine cikakken hankali. Ai akwai Abdullahi bin Abbas wanda manzo Allah ya ce Allahumma allimhu hikima, Sanar da shi hikima dawwamammiya, shine ya san Ƙur'ani ya aiki da shi. To hikima, ka fahimci littafin Allah abin da ya ce kuma ka yi aiki da ciyarwa. Don haka Allah ya ce wa mun yi utal hikimata, duk wanda aka bashi hikima faqad utiya khairan kathira, an bashi alkhairi mai yawa. Limasirihi ila sa'adatul abadiyya, domin za ta kai shi wajen jin daɗi na har abada. Amma bari ku ji wata magana, ku dibi wani bayani na Allah subhanahu wataala mai ban tsoro. Ya ce wa ma ya zakaru illa ulul albabi, duk wa'azin nan da ake yi ba mai iya tunawa ya gane ya wa'astu illa ulul albabi, sai ma'abota cikakken hankali. Duk bayanin nan da aka yi tun daga ayatul kursi zuwa nan ba mai iya fahimtar su. Allah ce illa ulul albab, sai masu kaifin hankali, masu hangen nesa, wanda suke rabo da lahira, suna da rabo a lahira. Wanda ba da rabo a lahira sai dai ya ta alfahari da dukiyar, sai dai ya ta ɓata lokaci da ita. Amma wanda yake da rabo, wanda yake da cikakken hankali, shine kafin ka bar duniya, wai kai kanka a matsayinka na musulmi, ka riƙa tunani me ka bari legacy wanda kana sa ran ladarsa a wajen Allah. Domin abin da ka bari aka yi aikin alkhairi da shi shine naka. Abin da ka cinye ko nan kana ganin wata hikima ta Allah fa. Ku diba hikimar Allah. Ka ci abinci da daddaren nan ka kasa shi da yaushe? Da safe, kuma ka nemi wani. Ka nemi wani. Kai da kanka kowa ya yi imani da bayan gari don yana toilet a gidansa. To haka, to tun da haka ma haka Allah ke gudanar da rayuwarka, me yasa in aka baka wadata, aka baka ilimi, aka baka mulki, ba za ka yi tunani a matsayinka na musulmi ba cewa ki ne mabudi ne na in nemi gidan aljanna? Tunda dole dole sai ka zama tarihi, dole ne. Wannan ka'idar duniya ce, sai ta mai da kowa tarihi. Yasa in ka shiga gidan mulki an sa fotuna, sai kai ma a ƙara naka gaba. Ka zo ka kalla, sannan da kana daga sai a sa wani naka baya. To tun da haka ne, ka shirya da mahalicci, ka shirya da hayyul qayyum wanda yake la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ka shirya da shi. Allah ya ba mu ikon fahimta shirya da shi. Allah ya faɗa, ku ji kuma wani abu na adalci, wa ma na falala kai, ga wani abu na falala. Wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk abin da kuka ciyar na ciyarwa, ko wace iri ce, mai yawa ko kaɗan, mai yawa ko kaɗan. Idan ƙarfina ya isa in sai bulo 5 don a gina wajen addinin musulunci, kai kuma ƙarfinka ya isa ka sayi siminti 5, wani 1000, to gwargwadon ƙarfin nan koya ne Allah zai yadda. Ɗaya kenan, shine wa ma anfaqtum min nafqatin, duk abin da kuka ciyar na ciyarwa iyakar iyawarku, na ɗaya kenan. Au nazartum min nazarin, ko kuka yi bakance ko wani iri ne, fa inna Allah ya alamuhu, Allah yana sane da shi, zai ba ku lada. Ku diba yadda Allah ke jawo hankalinmu. Duk abin da kuka ciyar ko kaɗan ko mai yawa, iyakar ƙarfinka, ko sutura ko gini ko kai ko mota ko menene wanda ɗan adam ke buƙata yana murna ya rayu da shi, ka ciyar da shi fi sabilillah, to Allah yana sane ya rubuta shi, zai saka muku. Karkare ni cewa ko face mask ɗin nan ne wani baya da shi ka bashi, ka ciyar da shi, ladar ƙananan tunda yanzu ana buƙatarsa. To bakance fa shi kuma da aka faɗi shine ɗaukar alƙawali kala biyu ne. Bakance sai ne in ce to insha Allahu na ɗaukan ma kaina a wannan wata da ya kama duk juma'a zan yanka wani abu a ci, ko duk juma'a zan dafa nau'in abinci kaza, ko duk juma'a zan ba da sutura, ko zan yi azumi, ko zan yi tasbihi, ko wani menene. To asali wannan bakance ne ake ce mu muɗalaki kai tsaye. To yanzu ya zama alkawali. In na ciyarwa ne ko ka mutu yana cikin gado, in dai wani ya ji. In na dukiya ne ko ka mutu yana cikin gado, ka ce rana ita yau zan yi kaza, sai mutum bai kai ba, to ana so su yi maka. Shi yasa wata mata ta ce mahaifina ko mahaifiyata Da ta samu dama ta yi alƙawalin za ta je aikin haji, zan iya mata? Manzo Allah ya ce ayi. Haka mai azumi ya alƙawalin zai yi ma kansa, shi ma a yi masa ko bai yi ba. In dukiya ce, a fara fitowa cikin kayan gado, wannan mutalaka ce, ana son ta don ƙashin kanka, amma da kayi ta zama wajibi. To akwai muƙayyada, shi kuma ka ce ni Allah ne nake so ya min kaza, ina so Allah ya bani matsayi kaza, ina so Allah ya taimake ni in yi kaza, ina roƙon Allah in yi kaza, ran da na samu wannan abun to zan yi yanka ko zan yi azumi ko zan ciyar. Wannan shine muƙayyad, ba a cika son ka ɗora ma kanka wannan ba.
Malam, kamar wanda suke ciyarwa su samu mutane su kira su kowane kamar ranar wanda haka ko kuma ranar Laraba ya sa masu abinci ya kira mutane ya ba su wannan yaya wannan?
Su ci. A wannan is normal sadaka, amma ɗaukar ma kanka alƙawalin haka yanzu ya zama wajibi. Amma haka kurin ka ji dai haka ya kamata baka ɗaukar ma kanka ba, yana nan a matsayin mustahabbinsa. Kun gane bambanci? Bambanci shine annazaru ɗaukar makai, amma haka kurin normal ni in ji a raina ya kamata duk Alhamis in yi azumi, ba nazaru ba ne. A'a, ni a kaina in ji cewa duk Laraba zan ciyar da mutane, ko Alhamis ko Juma'a ko ma wace rana, ƙashin kaina wannan mustahabbi ne, ba wani nazaru a kai. Amma cewa na ɗaukar ma alkaina alƙawali muddin ina garin nan sai na ciyar, to kana garin nan kuma baka yi me ba, baka ciyar ba, to in ka samu ya kamata ka ciyar. Ɗaukan makai kenan. Shi kuma wannan muƙayyad shine wanda zaka ce in Allah ya bani kaza, ko in na warke ciwo kaza, ko ran da na ga iyali na sun samu kaza, to zan yi kaza. Wannan manzon Allah bai cika son a yi shi ba. Ya ce a'a, wannan irin nazaru na marowata ne. Kai ƙashin kanka ba za ka yi ba sai ka yi sharaɗi da wa in ya ma kai mashi, to in bai maka ba, bai kadarta zai maka ba, kai ba sai ka bari. To a taƙaice dai kowane mutum ya yi akwai shi. Ɗaya kenan. Fa inna la ya'lamuhu wa ma lizzalimina min ansar. Azzalimai ba su da mai taimakon su. To me ku lura zancen mana, ana magana sadaka, me kawo kuma azzalimi ciki? Kamar itiradi ne, an ce wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk abin da kuka ciyar don neman yardar Allah ko mi kankantarsa, aw nadartum min nadarin, ko kuka ɗauki alƙawali na bakance, sai Allah ya ce fa inna Allah ya alamuhu, Allah ya san shi. Zai sai me kuka ce za a saka muku ko za a ba ku lada ko za a gafarta, sai aya ta ce wa malil zalimina min ansar, azzalimai ba su da mai taimako. Su waye kenan? Su ne wanda suke saba wannan nazaru, ya yi yaƙi cikawa, ya zalunci kansa. In wajen ciyarwa ne, shine mai cewa don gori. In wajen bakance ne, shine wanda ke yi ya saba, to nan ya zama azzalimi. Amma ba azzalimi irin na kafirci ba. Allah samu dace. To ga wata aya, in tubudu sadaqat, da za ku bayyana sadaka ku kowa ya gani, ku yi ta ko ta nafila ce, fa ni'man hiya, madalla, Allah ya karɓa. Ni'ma shay'an ibda'uha yayi. Allah ya ce na da gaban mutane nan ka zuba sadaka, gaban mutane nan ka ce a jama'a zan yi masallaci nan kaza, zan yi makarantu nan kaza, zan yi kaza. Yayi, zuciyar ake kallo, zuciyar ake kallo. Wa in tukfuha, in kuma kun ɓoye ba a san kun yi ba, wa tu'tu al-fuqara'a, ku ba mabukata a nan, fa huwa khairul lakum, wannan shine fi alheri da ku ɓoye ta maimakon ku bayyana ta. Shine ibda'aha wa ita hal aganiya, wato kar ku ba kuma mawadata. A'a, ana ba mabukaci ne domin a rage talauci. Me yasa ku ga Allah yana damuwa a ba miskine, a ba talakawa? In suka yi yawa shi ke kawo tashin hankali cikin al'umma, saboda shi yana sa saurin hushi, talauci na sa saurin hushi, talauci na sa ka ɗauki rai ba komi ba ga rashin haƙuri. Shaiɗan ya fi shiga cikin masu talauci ya sa su fitintinu, rigingimu. To shi ya sa musulunci ya zo ya rufe irin wa'annan ƙofofi, a shagaltar da mutane wajen ayyukan alkhairi, a shagaltar da mutane wajen taimaka musu su samu ayyukan yi.
To in ka shagaltar da su, mutum ya san yana da aikin yi, ba zai jawo fitinar da za a zo ana tattare shi ba. Amma babu, sai ya nemi kansa mafita. Mafitan nan da zai nema kansa mara kyau ce, shaidan sai ya shiga ciki, sai ya ɓata al'amura. Allah ya ce gashi an maimaita, kar ku manta an faɗi wannan. Yukaffir anku, zai kankare muku min sayyi'atikum, daga ƙananan zunubanku duka. Kenan can baya an faɗi za a gafarta mana, da aka ce a shaidani idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha wa la idukum magafira ko wa fadala. Allah ya muku alƙawalin gafara, shi mai ciyarwa da ya bayar an gafarta masa, ba sai ya ce astaghfirullah ba, ballantana kuma ya ce, ka gani bai ce ba ma an gafarta, kuma ya zo ya ce. Sai aka ce to yukaffir ankum, sai aka maimaita za a karkare muku min sayyi'atikum, daga cikin zunubanku. Wasu suka ce a'a, banda haƙƙin wani, amma ko menene ana yafe masa. Ai haka Allah ya ce wa qad akhadha misaqa bani isra'ila, mun ɗauki alƙawali da bani Isra'ila, wa ba'athna minhum 12 naqiba, muka naɗa musu malamai 12 masu wa'azi. Wa qala Allahu inni ma'akum, Allah ya ce ina nan tare da ku da sharaɗi biyar. Na ɗaya, laina aqamtumus salata, muddin kun tsara sallah. Na biyu, wa ataitumuz zakata, kuka zo kuna ba da zakka. Na uku, wa amantum bi rusuli, kuka yi imani da manzanina. Na huɗu, wa azatumuhum, kuka wura musu baya. To sai aka ce na biyar fa, wa qaratumullaha qaradan hasana, kuka ba Allah jari jari mai kyau. Ku lura akwai bambanci ba da zakka da qaradullaha qaradan hasana. Ba Allah jari jari mai kyau. Ba da zakka wata farilla ne. Ba Allah jari shine kai wani abu da zai amfani al'umma. Ka miƙa jarin hannun Allah, shi ba da jari don kai ta samun riba, kai ta samun riba, sai Allah ya ta ƙara maka. Shine man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu ad'afan kathira, da muka karanta, ya ninka masa. Wata aya wa yudha'ifuhu ko wa yudha'ifuhu ya kafir anhu min sayyi'atihi, ya ninka mashi kuma ya gafarta masa zunubansa. To muddin abin da kai, misali kamar yadda ke misali, duk wanda ke da hannu wajen gina masallacin nan, ko mu ce a bashi lada ko kar mu ce a bashi lada, tsari ne na Allah, ladan na tafiya. In ma kai addu'a ka ce Allah ya ba wanda ya kaza a nan lada, ibada ce kai taka. Irin ibadan nan ce da ake cewa wanda ya ma wani addu'a bayan idonsa, Allah zai ce ma kai ma. Amma ga ka'idar ko mu ce ko kar a ce, lada suna nan tana tafiya, da rai ko ba da rai. To Allah samu dace. Ko wallahi bima ta'amaluna, Allah abinda kuke aikata ya jama'a, ya musulmi, khabirun, wato zai ba ku labari. Alimi baɗi ka zahiri, ya san ɓoye ya san bayyane. To Allah ya samu dace. Kuma mun kawo wurin da dama ya kamata mu aje ɗin.